Punishment as a result of killing a soul. With all this, to tell you that yes, it's equal of killing a nation if you kill a soul. Killing is a bad habit. You cannot see a believer or a dweller of Al-Jannah killing. Allah subhanahu wa ta'ala in Surah Al-Furqan, when Allah subhanahu wa ta'ala is describing the attribute of a believer, Ibadur Rahman, the servant of Allah who enter Al-Jannah, then he mentioned in those verses, وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ إِلَّا بِالْحَقِّ. Those that they don't worship any deity except Allah, and they don't kill any soul except for a reason. What is the reason? The hadith describes the reasons that one can be killed, and it's not by individual, it's only by the government that are there to judge between them. In the hadith of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said, لا يحل دم امرئ إلا بإحدى ثلاث. That a soul of a man is not allowed to be killed except for one of the three reasons. One is man qatala nafs, except if he killed a soul, then he should also be killed. Number two, al-thayyib zani, that is the adulterer who has married. Al-thayyib, it is the one who has married, then continuously committing zina, then he should be killed, because that one cannot stop committing zina. Number three, at-tariku lidinihi al-mufariqu lil-jama'ah, the one that who leave the religion of Islam and is causing the division of the Muslim Ummah. That one should be killed because he will cause problem. Allah subhanahu wa ta'ala said, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ أَن يَقْتُلَ مُؤْمِنًا إِلَّا خَطَأً. A believer, it doesn't befit a believer to kill a believer. It's not that. A believer cannot kill a believer except if he's not a believer. Illa khata, except for mistakes. If it is for mistake, that one is not. Then you should do what? The idiot, the fidya. That's all. In the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Ijtanibu sab'ul mubiqat." Go away from the big sins, the major sins. The major sins, and then the seven major sins. Among the seven, the Prophet sallallahu alaihi wasallam mentioned what? Killing a soul. Killing a soul is really one of the big soul. When you look at the Kabair, the Kabair is there. So in fact, scholars have agreed that killing a soul is one of the sins that Allah subhanahu wa ta'ala will not forgive. Will never forgive killing a soul. So do not shed blood. In a hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Zawal dunya khayrun an taqtula mu'mina. Ahwan. Ahwan inda Allah an taqtula mu'mina. That it is better the world, the entire people on the earth to die or to vanish than to kill a believer. Meaning, a soul of a believer is equivalent to the entire souls of this world. So what is happening these days? That everywhere they are killing Muslims, they are killing everybody, among them the righteous people, among them the believers. And we are seeing, in fact, some are even supporting them. It's very wrong. The Prophet sallallahu alaihi wasallam preached against that. You should not support them. That even supporting them with half of the kalima, you will be counted among those that kill. Not just killing, but supporting them is also a big sin. Allah subhanahu wa ta'ala, oh sorry, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, لا يزال المؤمن ما لم يصب دم امرئ. A believer will still remain in the fold of Islam as a believer as much he did not what? Shed blood. Meaning that shedding blood is taking someone out of the fold of Iman. We all know Iman is the second class or The most high class of the religion of Islam. We have Islam, we have Iman and Ihsan. So for somebody to kill, then you are no longer a believer, except maybe you may be considered and not necessary as a Muslim. So those that are supporting, those that are seeing what is happening and they are not against it, they are not condemning it, and they have the little power or they have the little something to do. In fact, some are even happy about what is happening. Then it's very wrong. As a believer, the minimum you can do is to hate or to go against it. But some, they are supporting them, in which you'll be surprised of those who supporting them. Among them, the informer. May Allah protect us against the devilish of informer. Informer is a dangerous people. Because some, definitely, you will not know that they are informer, of course. Some, they are even your neighbors. They are close to your office or your shop or where you stay or your house or anywhere. But they are informer. Our Sheikh has given us a story of a man. His neighbor was asking him for help. Please, if you have some money, borrow me, or even if you can dash me some money, and so on and so forth. He said, no, I don't have money now, but if I sell so so and so so of my properties, I will definitely give you. After selling the properties, he was about to give the neighbor, not knowing the neighbor is an informant. They end up telling those people that this person, no, he has money, he has sold his properties, so and so so, and this is the amount. Come and collect it. After they have collected everything, he now begged them that, please, among the money you collected, there is part of it that I promised my neighbor I want to give him, please. Even if that amount, can you please give me back so that I will fulfill my promise? Not knowing the neighbor is there, is the one who is directing them. And those people were ashamed of the neighbor, and they removed the mask that is on his face to show or to expose him. At the end of the day, the neighbor is in loss. So it is something very terrible to see what is happening, shedding blood, and you do not make any effort to stop it. Yes, of course, it's a sign of last hour that it will be happening rampant everywhere. Then what is your own contribution towards or going against it? Are you happy of what is happening? If you are happy, then you are in support. It's even more than the help, the kalima that the Prophet ﷺ said, whoever supports killing, even if it's not with the kalima, is part of it. Then we should avoid all that. Some, they are even supporting them. In fact, the support can be in all ramifications. Are you selling weapons? Are you supplying? Or are you assisting those who supply weapons? In your life of endeavor, what is there that you can do to stop what is happening? Yes, of course, we do our best. It is an act of ibadah, but we can't stop it in totality because it is the sign of last hour and it must happen. Then to go against it or to make efforts in stopping such things, definitely it will help. And when we put hands together, when all hands are on deck, then we can do something. Maybe it may not start from us, or it may not start from where we are. It may end up happening somewhere else. Then we'll be in peace, because this is not the only world we have. There are other parts of the world. So why can't we be the best that we can live on this earth? Then, me and you and everybody, we have to put hand on deck to go against the killing. Because killing can cause a lot of things on earth. Look at what is happening. Everybody now is in a state of fear. Nobody can sleep with two eyes anymore. Anything you hear, you wake up, start looking at the windows, what is happening? May Allah protect us against the devilish of informer. Informer, informer, informer. No, may Allah protect us from informer. Another hadith of the Prophet ﷺ said, killing a believer is worse than demolishing the Kaaba. Look at Kaaba. Every Muslim is facing Kaaba to pray. And every Muslim is heart, his mind, his thinking is towards Kaaba. Everyone wants to go there and circumambulate the Tawaf. But yet, the Prophet said, to demolish Kaaba is easier, is even better. Meaning to stop prayer in the entire world. That is, if the Kaaba is demolished, is there prayer again? No more. To stop prayer, look at the prayer, the daily prayers. That is wajib. There is nothing like prayer in the act of ibadah. And then, when you first to pray, when it's demolished, it's not as worse as killing a believer. Then we should look at it well, well, critically and understand. Killing a believer is not a small sin. Killing a believer in a place, it can affect everyone that is living around. So what is happening today, it is really as a result of what? The killing. That is why the killing is increasing. Then we need to put hands together and see what we can do in stopping all these things. May Allah guide us. I think because of time, I don't want to take much of our time. Another time, we have more time, then we come and discuss more. At this junction, أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. For those that have questions, they can maybe forward the question.
Tambayoyi wasu suna da alaƙa da karatun da aka yi, wasu kuma ba su da alaƙa ta kai tsaye da karatun da aka yi. Amma za mu ainihin karanta musamman waɗanda suke da alaƙa da karatun kai tsaye, abinda kuma bai da alaƙa da karatun da aka yi, in malam ya ba da dama shi ma sai a karanta abinda sun ci guda biyu. A tambaya na farko, mai shi yana cewa, malam, meye matsayin wanda ya kashe mutum ko kuma ya zamanto wanda ya kashe ba musulmi ba? Shin akwai wani abu na laifi a kan shi, ko kuma kawai don ba musulmi ba in ya kashe shi, duk abubuwan da aka faɗa na muni da ke tattare da kisa ɗin nan shi bai shafe shi ba?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A waɗanda ba musulmi ba, kamar yadda aka sani, ana zaune lafiya da su, kuma suna maƙwabtaka da kai. Abinda aka ce ka yi ƙoƙari ka kai saƙon musulunci zuwa gare su ta hanyar kyakkyawan mu'amala da kuma jawo hankali. Wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. So akan wannan, idan wani daga cikinsu ya nemi maƙwabtaka da kai a zauna lafiya, to kai ma ka nemi hakan. To amma yayin da aka ce har wani ya yi ta'addanci a kan irin wannan bayan Allah ko irin wannan mutane, la shakka inda hukuma wacce ta kamata ta ɗauki mataki ba za ta ƙyale. Saboda haka babu wani wanda ke cewa kisan wanda ba musulmi ba a irin yanayi wanda ake ana zaune lafiya wai wani abu ne na maraba marhaba. Allah ma cewa ya yi, ko wulaƙanta abin da suke bauta mawa kuma bayan Allah kakkai sai su ma su wulaƙanta wanda kake bauta. Amma akwai wanda za a ce sun tinkaro ka ko kuma su ma sun jawo sun gayyato tashin hankali. Nan kuma wajibi ne ka ba da kariya ma kanka da wuraren ibada da abin da duk ya yi kama da haka. Wajen ba da kariyar nan, idan ya zamanto har an samu kai ya kai irin wancan yanayin, to ko hukuma ba za ta zarge ka ba, za ta zargi wanda ya tada fitina ne ba kai ba. Don haka an hana ka tona, an hana ka kai ma wani hari, an hana ka ce wai za ka ɗauki ran wani. To kamar in kana tambaya ne meye matsayin wanda hakan ta faru da shi. Amsa a nan shi ne ba zai yiwu ba a iya ambata alfarman ta zo ɗaya, amma Ƙur'ani yana cewa wanda ya kashe abokin zama na wanda ba musulmi ba, to abu biyu na kan shi. Abu na ɗaya, sai ya biya iyalin wannan mutum diyya. Abu na biyu, sai ya yi kafara ta tsakanin shi da mahaliccinsa. Wajen diyyan nan za ku iya daidaitawa da family na wannan akan abin da suke jin za su iya amsa magana ta wuce. Amma diyyar musulmi ita fili take, wanda an san kisan kuskure ga abin da ake biya masa. Raƙumi 100 ne, kuma wanda za ku ga a yanzu Har an kawo batun kalanda na batu ne na naira kusan miliyan 50. Ɗari ko? Ɗari hadda. Saboda haka da ana biyan wannan, kai ka san mai kisa da bai kisa. Sai an biya wannan miliyoyi a matsayin kisa na kuskure, don kuwa in an tabbatar da kisa na ganganci ne ga mumini da ka kashe, kai ma hukuncin ka kisa. Katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafs. Saboda haka wannan matsala ce mai haɗari da ta kamata duk mai ƙoƙarin rayuwa ya yi ƙoƙari ya ga ya yi hanyar da wani nashi zai rayu. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye.
Wannan tambayar shi na biyu na cewa, what is the effect of killing somebody and be doing takbir, Allahu Akbar? Yadda ya ta'adda suna kashe mutane suna kabbara, so shi ne yake faɗa me illa haka.
So, as it is stated in the question, the effects of killing somebody and saying Allahu Akbar, really, by what we understand in this our lecture, it can be Islamically right for somebody to kill a mu'min and saying Allahu Akbar. No matter. That's why in the end of our lecture, I try to draw our attention for those who are giving fatwa wrongly, thinking that these people are Khawarij or these people are following Taghut, therefore you are right when you kill any one of them. It is very wrong for someone, especially those who are calling themselves Khawarij. They are thinking that whoever accepts any constitution, now you have right to kill him. That's why you can see one of them killing those who are praying even inside the mosque, thinking that he is doing jihad. Therefore, it is very wrong. How can you kill somebody after saying La ilaha illallah? Can't you remember what Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam said to Zayd when he killed one of the unbelievers? That unbeliever, when he saw Osama, he said, Ashhadu an la ilaha illallah. He said, no, you say it because just you see me with weapon, you know the consequences. So when they told the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam all about the matter, he now start questioning Osama. How can you judge yourself amam Allah yawm al-qiyamah, that is in front of your creator, when the La ilaha illallah now start dragging you in front of in the sight of Almighty Allah? So let me and you be conscious about this issue, especially for a man telling you go and kill so-so person because he is kafir according to the Malam's understanding. Ask Malam to go and do the action, not you. You have to understand this thing. Therefore, those who are killing Muslims and saying Allahu Akbar, I don't have any place in the Quran or in the Sunnah where can make their acts as something right. They have no right. All what we understand is that even if someone made mistake, you are not the one who's supposed to take his life. There is hukuma. That is, if you have somebody as a government, the action is not in your hand. Do not take the law in your hand. Try to see that you avoid all such kind of bad acts.
Wannan yana cewa matsayin masu shaye-shaye waɗanda har ya zamanto abin ya shafi ƙwaƙwalwarsu kuma suka je suka yi kisa.
Duk wanda ya kisa a sakamakon ya sha kayan maye, za a ɗora mashi nauyin laifin da domin duk wanda ya sha kayan maye musamman ya san zai shiga cikin wani condition na musamman. Kuma akwai wanda ma dama ya sha ne don ya aikata rashin mutunci. Kamar yadda kuka ji na ambata a wata huɗuba tamu ta baya akan kayan maye. Musamman suke sha don su aikata rashin mutunci. Eh, wanda baya cikin hayyacinsa Allah kan sassauta masa, amma idan abin ya faru ne da kaddara. Kuna zaune kawai sai mutum ya fita hayyacin shi ya haukace. Hauka na Allah.
Amma ba hauka na kayan maye. Duk wanda ya ja kayan maye ya hauka, to duk abin da ya lalata na wani za a tsare shi sai ya biya, kuma ko da wani ya kashe, in ya tabbata za a kashe shi. Saboda haka ba uzuri ba ne na cewa ai yana cikin yanayi ne na baya cikin mayen nashi, a'a, ba gaskiya ba ne ba. Saboda haka a guji kayan maye da mugun abin da suke sababawa.
Somebody is asking another question that what stage of abortion can be considered as a murder? Must the fetus be with life first before it's murder, or even before it's with soul, it's still murder?
No, if we look at this issue, first of all, it is the qualified doctor can tell you what is going to be the consequences of that pregnancy, not you. Because a lot of us, we may have one reason and the other, thinking that maybe because of so-so reason, let me take the life of these small kids, which is wrong. If it is doctor tell you that if you allow this pregnancy, your wife will die, so that one is something else. But without any reason, just go direct for abortion, so it is not something welcome by Sharia. You have to try to avoid it unless there is no way out. Because there is surgery, there is way of CS. If the doctor tell you that you must abort this pregnancy, that one is something else. And when it is like that, you can come to your madam, tell him what is the condition. Now madam will give you fatwa. But nobody will tell you that go and remove the pregnancy direct without having. Therefore, if you are asking me what's condition, when the doctor will tell you reality that you can lose your wife because of this pregnancy or to remove it is the savior. So that one, maybe after contacting some of scholars, you can go ahead and ask the doctor to do what you think it is right. But it is not fatwa that somebody will give you. Go ahead, do whatever you wish. Hope it is clear. There is one Sheikh Ghazali, he mentioned in his book, which majority of the scholars go against some of his view. There is one book in here, Ulumuddin. He's saying when the pregnancy is in stage, is early in earlier stage, to remove it, that one is makruh. But when it go to advanced stage, that one is haram. But when the pregnancy now, the soul is already there, so it is just like killing somebody. Therefore, he just categorized it into three stages. But even some ulama are saying all together is just like killing. So let us be conscious about this issue. It is not something that we can play with it. May Almighty Allah continue guiding us.
Malam, wannan shi ne wanda ya tambayar da ba kai tsaye abin da aka yi wa.
To mu je ta abu, mu je guda da
Ya ce Allah ya saka malam da alkhairi, jikin iyayen shi da rahama.
Naka gaba ɗaya.
Ya ce tambaya ta ita ce, malam, yaya alamomin munafukan musulmi suke a yau? Malam, ne matsayin kawar da su?
Farko dai alamomin munafukai ko ma'aiki alaihi salam bai bayyana su da suna ba. Allah dai ya ce mashi wala ta'rifannahum bisimahum, za ka san su da alamomin su. Qur'ani ya nasa karara ya ce wa minan nas may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Sannan ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatin. Saboda haka in kaga wani na gulma ba za ka ce mashi munafiki ba. Akwai munafinci wanda za a ce ma munafinci na ɗabi'a, akwai munafinci na aƙida. Munafinci na aƙida shine mutum ya ɓoye kafirci ya bayyana imani. Wannan kuma la shakka kafiri ne mai yin haka, domin Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Akan haka issue na munafinci a bayyane, la'alla ko shi ba za ka iya yankewa ba 100%, zai bayyana akan kamar yadda Qur'ani ya ce Alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Wannan alama ce ta raunin imani, wanda ƙaunar shi, wala ɗin shi, karkatar shi, soyayyar shi duk ta ƙare a kafirai, ba wanda yake kyama shi a duniya sai musulmi yan uwan shi. To kaga yayin da aka ce za ka same su suna nuna soyayya ga kafiri su kyamaci mumini, wani abu ne wanda zai fito fili ka gan shi. Amma dan kaga wani da yi baka san uzurin shi. Saboda haka ba za ka yi saurin yanke hukunci ma wani ba dan kaga yana kaza, har sai ya zama to ya bayyana ba yadda zai ya iya, ko shi an ce ne kai nasiha in za ta yi, ko ka nisance shi, amma ba ka ɗauki wani mataki a kan shi. Don haka kamar yadda ka ce, in sun bayyana me za mu masu? Musu nasiha, musu wa'azi, Allah shi da su.
Malam, wannan mai tambaya ta ƙarshe yana cewa tambayar shi shi ne idan mutum yana waya da mace sai maziyi ya fita, shin kuma yana azumi, shin azumin ya karye ne ko yana?
Zahiri yan uwana, wannan bala'i ne da mutane mun samu kanmu a cikinsa. Mai Ahalari yana cewa wata lafzuzu bi kalami, da jin daɗin zancen mace. Ma'ana kamar yana cikin ayyukan kaba'ir na zunubai. Amma fa macen ina gaya mana musamman matasa a ce ai ba aure ba ne tsakaninsu, kawai wata bebin shi ce, girlfriend. Saboda haka a irin wannan ne ya fi haɗari. Kaga mutum ya sayi kati na 15 ya dinga zuba surutu har sai ya je ya isa bango. Kuma da namiji za su fara magana zai ce kai da Allah ka cinye min credit ya isa. Kenan yana nuna muku cewa zancen muryar mace akwai wani garɗi wanda shi ne abin da aka kira haramun, shi ne talazzuzu bi kalami. Saboda haka da kallon hotuna da muke yi a cikin waya, da sauraron muryar irin wannan 'yan mata ta hanyar ka kira ta a dinga hira ba tare da wannan hira shari'a ta yarda da ita ba, musamman a kai ga ana faɗo wasu kalmomi haramtattu. To matashi, ka kiyaye kanka, in kana ganin kamar wai wani morewa kake, za ka haifa kai ma za ka ga yadda zai faru. Saboda bashi ne kake ci, shirya ranar biyan shi. Da ya girma zai gaya maka matsala. Ba zai tafi haka nan ba, yadda ka yi sai an maka. Don haka ‘yan uwana, ka yi magana da mace haka kai ga fidda maziyi. In kana azumi, Malikiya sun ce azumin ka ya kai, sai ka sake guda ɗaya babu kafara. An gane? Amma za ka iya samun sauƙi a wasu mazhabobin, amma mazhabar da muke bi, in maziyi ya fita suka ce azumin ya kai, sai an sake wani. Kuma asali an ce ne azumi yana karya sha'awa idan an kare kai daga ayyukan sha'awa. Ma'ana ba zai yiwu ba kana azumi kana bin hotunan mata, ka shiga TikTok, kallon can kake, kana ƙara kallon nan. Wallahi wani bala'i za mu yi hutuba musamman kan wannan matsala. Wani musiba da ake fama da ita. Allah ya ce masahabbai, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum. Ku kalli ayar, Allah ya ce zai jarrabi sahabbai da farauta wadda hannu ma za ka sa ka kama. To mu yau jarrabawa da Allah ya yi mana ta saɓon Allah, da hannu ma zai zo maka har ɗaki, har kwance inda kake. Tanaluhu aydikum, da hannu za ka rinka samu. A da kafin ka ga tsiraici sai ka yi aiki. Amma yanzu kana riƙe da waya zai zo ya same ka. Kuma ka buɗe duk inda kake so. Amma aka ce ɗan uwana, kallo bai kashe kishirwa, kuma za ka je ka hango wadda wallahi kai da ita sai dai in a aljanna. A duniya dai ka gano ma kanka bala'i, dan ba za ka same ta ba, kuma bai kashe kishirwa. Saboda haka ka jefa kanka cikin wani fitina. Annabi rahama ce ma matasa yayi, ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj.
Duk wanda yake da yadda zai to yayi aure, shine kadai hanyar toshe sha'awa. In lam yastati fa alaihi bisawm. Idan ba zai iya yiwuwa ba ya yi auren saboda kaza kaza, to ya ta azumi, ya nisanci masallaci, ya nisanci kalle-kalle. Allah zai sassauta sha'awar shi, ya ɗan samu ya rurruma zuwa lokacin da auren ya samu. Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wanda ba aure, kai ta haƙuri, kai ta azumi har Allah ya baka damar yin aure. Saboda haka matasa, a kiyaye TikTok, a kiyaye Instagram. Ba ina nufin ka a shiga ba, amma duk wanda ya kalli haramun za a ɗiga wani abu da zai dunshe zuciyar shi daga basira. Kaga mutum kullum yana ƙara zama dolo da ƙi saboda kallon mata, kuma baya kashe ƙishirwa wannan kallon mata. Duk za ka yi ka gama, kaga kana nan a yadda kake, sai ma ƙara tsiyacewa da kai, domin sheɗan yanzu kana cikin sallah zai ɗauko hotunan nan ya zo ya aje ma a zuciya. Kaga liman na karatu, ba karatun kake kawai sai ka ga mutum gefen ka yana dariya yana sallah kamar mahaukaci. Kaga ya taɓa. Saboda haka a kiyaye matasa, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Idan har kallo ya tsanani yakan kai haka, kuma in ya kai haka bayan haramun kuma ka ji wani haɗari da aka faɗa mawa. Saboda haka Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ina ganin za mu miƙa kanmu zuwa ga Malam Zainu. Ba kuma kiran sallah kafin addu'a. To ƴan uwa, kamar yadda kuka ji wannan muhadara, mun bayyana cewa za a ci gaba da yin makamanciyarta insha Allah. Kuma yadda aka gani, mu ba da damar mu saurara, za mu karu. Kuma abin ba zai ta maimaituwa ba iri ɗaya. In yau an yi wannan topic, to a gaba za a yi wani sabon topic. Da haka sai kun ga masallacin mu yayi rayuwar da kila ma a ce ciki ma yayi kaɗan in za a yi wata muhadara, domin wani gagarumin malamin da za a gayyato to zai taho ne da audience nashi, kai na garin ma, kai na unguwar ma ka rasa wurin zama. Don wani da an faɗi wani zai zo nan, kyamara ma sai ka rasa wai ta ina suka taho, ba sai ka gayyato ba. Su sun san malam wani wawa shi ake, saboda haka za su zo su yi ca domin ɗauka. Saboda haka da zarar an ji an ce akwai muhadara, kamar yadda za a iya sani duk ƙarshen wata akwai ta, da Allah mu yi haƙuri, mu ba da lokacin mu. Kuma wuce lokacin sallah ɗin nan da aka yi ba a saba ba a shari'a. A asali ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai bayan sallar magariba har gyangyaɗi ya rinka kama su, kamar yadda mai Bulugul Maram ya kawo. Bai hito ba a yi isha'i sai can a lissafin da za ka ga an yi na lokacin ya kusa ƙarfe 11 zuwa 12 dare. Sannan ya fito sai ya ce masahabbai, wallahi innahu lawaqtuha laula an ashqa ala ummati. Wannan lokacin da za mu yi yanzu shi ne lokacin isha'i, ba dan kan in takura ba. Ya ce babu wanda zai iya haƙuri ya saurari sallah har zuwa wannan lokaci a doron ƙasa kamar ku. Yake yaban sahabbai bisa haƙuri da suka yi da saurarawa da suka yi. Don haka mu ma muna yabo da jinjina muku bisa saurara da aka yi da hidindimu da ake da su, kuma an yi sa'a abu ya ritsa da weekend. Allah ya sa mana duk abin da muka saurara a ma'auninmu na lada. Allah ya sanya shi ya zama sanadin samun rahama a gobe kiyama. An ce za a kira sallah, sannan kuma yau an yi na mata kamar yadda aka yi na maza, saboda waɗanda la'alla ba su samu ba, kuma dukkan su an yi rikodin kamar yadda aka ce. Kuma alhamdulillahi shi ma sun saurara kusan ya ma ninka na tsawo, saboda lokacin su ya fi tsawo, domin aka zo tun daga ƙarfe 10. Kun ga mu nan ba mu samu wannan dama ba. Saboda haka ga duk wanda yake yiwuwa a ce na gaba zai samu, to akwai na mata, akwai na maza, da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da ikon dorewa. To za a kira sallah.